Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a wannan makon ne ake tsaka da tattauna batu akan kisan Hanifa, wanda wani malamin makarantar ya kashe ta ta hanyar zuba mata shinkafar bera a cikin shayi, wanda bayan ta sha ne ake zargin yayi gunduwa gunduwa da sassan jikinta ya binna ta. To sai dai bayan cin karo da wannan rahin imani da jama'a suka yi, sai duniya ta yi ta akan lamarin, wanda har magabatan yarinyar suka tura shi zuwa kotu. To sai dai duniya ta zauna ta yi tsim tana jiran wani hukunci za a yanke wa wannan mutum akan rashin imani da yawa wannan yarinya. To sai kotu ta yi halinta, wato ta ɗage shari'a zuwa na wani tsawon lokaci, duba da yanayin caɗin da jama'a ta yi akan lamarin, dole yana buƙatar natsawa. To ga dai zaman shari'a na biyu yanda ya kasance. Idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za mu sako muku.
Ɗimbin jami'an tsaro ne suka kawo Abdulmalik Tanko cikin kotun majistare ta Kano da ke gidan Murtala tare da sauran mutanen biyu da ake tuhumar su tare. Nan take dai ba tare da jinkiri ba, daraktar kula da ƙararraki ta ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Aisha Mahmud, ta sanar da kotun cewa lauyoyin gwamnati da take jagoranta a wannan shari'a sun kammala shirya cajin tuhuma akan mutanen uku, kuma suna muradin mayar da wannan shari'a zuwa babbar kotun Kano domin fara shari'ar gadan-gadan. Kai tsaye dai alkalin kotun ya amince da wannan buƙata, kuma bayan fitowa daga zauren kotun ne Barista Aisha Mahmud ta yi min ƙarin bayani.
Mun yi nazari daga wancan satin zuwa yanzu akan binciken 'yan sanda. Wannan kotun da suke gabanta yanzu ba ta da hurumin da za ta saurari shari'a. Sau da haka sai muka yi filin caji a gaban High Court. Shine muka zo mu gaya wa wannan kotun, tunda ita ta tsare su, cewa fa mun yi caji a gaban High Court, kuma Chief Judge ya yi directing shari'a zuwa Court 5, High Court number 5.
Kenan yanzu za a wuce da shi babbar kotu kenan ko
Yanzu ita kotun da aka yi ma directing, High Court number 5, za ta ba da ranar da za a fara, za a gurfanar da shi a gabanta. Caji biyar muka yi masu. Mun masu caji na conspiracy, shi haɗin baki. Wannan cajin su ukun aka yi wa. Sai ita wannan mata wadda ita ta binciken 'yan sanda, wasiƙar da ya rubuta iyayen yarinya yana neman kuɗi, ita ta rubuta masa ita. So mun mata caji ita kaɗai daban na taimakawa wajen aikata laifi. Sannan kuma mun yi musu su biyu da Hashimu da ita Fatima, mun musu wani caji daban su wanda shine na su suka fara ƙoƙarin ɗauke wannan yarinya, bata san su ba, ta ƙibin su, ta saka kuka suka gudu. Shi kuma babban mai laifin Abdulmalik mun mashi caji daban na kidnapping, da kuma in ka yi kidnapping ɗin kuma kai kisa.
Wani labarin kuma, hukumar NAPTIP mai yaƙi da safara da fataucin bil'adama ta Najeriya haɗin gwiwa da jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun kubatar da wasu matasa su 61 yayin da wasu masu safarar mutane zuwa ƙasashen ƙetare ke yunkurin kai su ƙasar Libya. Mr. Yohana Haruna shine jagoran ayarin jami'an da ke sintiri na musamman a ofishin shiyar Kano na hukumar ta NAPTIP.
Cikin su 61 da muka sami su a Niger, to cikin su muka gano guda biyu waɗanda su traffickers ne, waɗanda suke ɗaukar su daga nan suke tafiya da su Libya don su cutar da su. Mun samu guda biyu cikin su. Yanzu dai a bincike ake har yanzu. Idan bincike a ƙarshe ya nuna cewa su suka rudi yaran nan za su tafi da su kasan waje saboda su cutar da su, za a ɗauki mataki a kansu wanda zai kai har a kai su kotu, a hukunta su, a kai su gidan yari.
Ya ce mutanen galibinsu matasa ne zalla, sun fito ne daga jihohin Lagos da Osun da Ondo da Oyo da Kwara da Edo da Delta da Niger da Gombe da Akwa Ibom da Kogi da Cross River da Ebonyi da kuma jihar Imo, sai kuma wasu guda biyu da suka fito daga nan jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.